Majalisar Wakilai ta yi fatali da buƙatar ƙirƙirar sabbin jihohi 31 a ƙasar nan. Kotu ta ba da umarnin ƙwace miliyoyin daloli tare da rukunin gidaje mallakin tsohon gwamnan bankin ƙasa CBN. Gwamna Adeleke ya yi fatali da umarnin ministan shari'a na hana gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Da yake za ku ji cewa Isra'ila za ta karɓi fursunoni guda 602 daga hannun Hamas. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa labaran ƙasa da na ƙetare. Yau da muna 22 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar mafiyan halitta, daidai kenan da 21 ga watan Fabrairu shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama don jin labaran. Gwamnatin tarayya ta raba wa mutane 500 tallafin rage raɗaɗin ambaliyar ruwa a ƙananan hukumomin Kibiya da Madobi. Daraktan hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa Zubaida Umar ita ce da rabon kayayyakin, wanda jami'in hukumar na jihar Kano da Jigawa Dr. Nura Abdullahi ya wakilta.
Ta mai girma DG wacce nake wakilta yau, ta ce Zubaida Umar, a kuma ta bada abubuwan da aka kawo annan kaya. Kamar yadda kuka sani kuma kullum muke faɗa, ba wanda ya sai raba maka abin da ka rasa, Allah ne kadai zai raba. Wannan gudunmuwa ce don ke nuna muku cewa ita gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu tana sane da kowa da ɗan ƙasa, kuma a shirye take ta taimaka muku ta hanyar jihohin kamar yadda jihohin suke yi, ita ba kuma ta ba da kuɗin.
Wakilin Ado Ɗanladi Farin Gida ya ruwaito cewa kayayyakin da aka raba sun hada da buhuna 500 na shinkafa da masara da man gyada da tumatir da dai sauransu. Da yake jawabi, kwamishinan jin ƙai da yaƙi da fatara da Maliyu Kibiya ya ce duk da cewa ba za a iya biyan asarar da aka yi ba, sai dai tallafin zai taimaka ga waɗanda abin ya shafa.
Za mu ba ku wannan a matsayin tallafi, sannan kuma mu roki Allah asarar da kuka yi Allah ya mayar muku. Muna kira da su waɗanda wannan ibtila'i ya shafa, duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da wani abu akwai hikima a ciki. Allah ba kuskure a aikinsa, idan aka yi haƙuri Allah zai ba da lada kuma Allah zai ninka. A karɓi wannan a matsayin wani ɗan tagomashi daga federal government ta hannun shi mai girma a gwamna.
Tunan kuwa, tsaffin ma'aikatan rusasshen bankin Dala sun koka kan yadda bankin ba da lamunin ya kasa biyan haƙoƙinsu na tsawon shekaru 8. A yayin wata ziyara da suka kawo Arewa Rediyo a yau, ma'aikatan sun yi bayanin yanayin ƙangin rayuwar da suke ciki saboda jan kafar da aka jima ana yi wajen biyan su haƙoƙinsu duk da umarnin da gwamnati ta bayar akan haka. Sun yi kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya shiga cikin al'amarin tare da tabbatar da an biya su haƙoƙinsu da suke bin rusassan bankin.
Mai albarka ta taimaka mana a bisa haƙoƙinmu da muka daɗe muna bibiya har kawo yanzu, kuma Allah bai kaddara mun samu wani abu a ciki ba. Tsawon shekarar mu wajen kusan 8 da yin terminating ɗinmu, mu ma'aikata ne mu a bankin Dala Building Society, to ba mu san inda ya kasance ba haƙƙin namu yake, muna jin dai wai wai.
Mai ka duba wannan lamari, isa bincika masa wannan lamura abin da suke faruwa.
Ga kuɗin biyan yara makaranta, ga matsalolin gida, ga na yau da kullum. Muna roƙon mai girma gwamna, do Allah do Annabi ya taimaka mana, inda Allah ya taimake shi ya taimaka mana.
Ta wani labarin kuwa, ma'aikata babban birnin tarayya Abuja sun dakatar da yajin aikin da suke yi kan rashin aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi da naira 70,000 da shugabannin ƙananan hukumomi shida suka biya. Ma'aikatan da abin ya shafa sun hada da malaman makarantun firamare da hukumar kula da ilimin ƙananan hukumomi da ma'aikatan ƙananan hukumomin yankin a ƙarƙashin gamayyar ƙungiyoyin ma'aikata ta ƙasa da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa NULGE. Shugaban ƙungiyar a babban birnin tarayya Abuja, Comrade Abdullahi Ibrahim Kabi, shi ne sanar da dakatar da yajin aikin yayin wata ganawa da manema labarai na haɗin gwiwa bayan ya yi jawabi ga shugabannin ƙungiyoyin biyu a gidan malamai da ke Gwagwalada a yau. Ya ce matakin ya biyo bayan tsoma bakin ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da karamar minista Abuja Hajiya Mariya Mahmud da kuma wasu manyan jami'an gudanarwa na gwamnatin babban birnin tarayya Abuja. Ta wani labarin kuwa, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Yahaya ya yi ƙarin haske kan dalilan da suka sababa yin ƙarin kuɗin makaranta da kaso 120 cikin 100 Da jami'ar jihar Gombe ta yi, inda ya ce ƙarin na dole ne domin ci gaban makarantar. Yahaya ya bayyana haka ne a yayin da yake jagorantar rantsar da 'yan gudanarwar manyan makarantu a jihar tare da kamfanoni da ke ƙarƙashin ikon gwamnati da kuma na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Gombe. Gwamnan na Gombe ya ce ƙarin kuɗin makarantar da jami'ar ta yi na da alaƙa da bunƙasa harkokin koyo da koyarwa. Ya kuma kira ga ɗalibai, musamman mayan asalin jihar, da su yi amfani da tsarin samun lamunin karatu na gwamnatin tarayya domin da ci gaba da harkokin karatunsu. Ta wani labarin kuwa, kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce daga cikin roƙo 31 da ya samu da neman ƙirƙirar sabbin jihohi a ƙasar nan, babu guda daga ciki da sharuɗan da kundin tsarin mulkin ƙasa ya gindaya. Shugaban kwamitin Benjamin Okeazu Kalu shi ne ya bayyana haka yayin wani taron ƙarawa juna sani da yini biyu da aka shirya wa 'yan kwamitin a garin Ekotepe na jihar Akwa Ibom a yau. Taron ƙarawa juna sanin, wanda aka fara gabatarwa a jiya, zai kai har zuwa ranar 23 ga watan da muke ciki, wanda zai zama dandalin bibiyar gyare-gyaren dokokin da aka gabatar da kuma sanin mataki na gaba a da za a ɗauka. Zauren majalisar ne da ya shirya taron ƙarawa juna sani tare da tallafin cibiyar ba da shawarwari akan tsare-tsare da dokoki da kuma ƙungiyar FCG daga ƙasar Birtaniya. Taron majalisar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ɗage ci gaba da muhawara akan batun samar da 'yan sandan jihohi a ƙasar nan. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Dr. Hadiza Balarabe a lokacin da take manema labarai na fadar shugaban ƙasa ƙarin haske jim kaɗan bayan kammala zaman. Ministoci da gwamnonin da suka yi magana da manema labarai sun yi gum da bakinsu akan batun samar da 'yan sandan jihohi, sai dai mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna ta ce an dage ci gaba da tattaunawa kan maganar zuwa taro na gaba sakamakon yawan abubuwan da aka tattauna a zaman na wannan lokaci. Kafin haka, majalisar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ta ɗage ci gaba da yin magana akan batun samar da 'yan sandan jihohi zuwa watan Janairu, bayan da mafi rinjayen jihohin ƙasar nan suka miƙa buƙatar su na neman samar da 'yan sandan jihohi. Gwamnatin tarayya ta amince da sauya matsugunai ga 29 daga cikin gidajen gyaran hali 256 a Najeriya saboda tsaurin ko kuma saurin bunƙasar birane. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo shi ne bayyana haka a Abuja a lokacin da ya ƙaddamar da motocin jigilar fursunoni zuwa kotu guda 39 a shirkwatar hukumar kula da gyaran hali ta ƙasa da ke Abuja. Ministan ya kuma bayyana ra'ayin kafa makarantar koyar da aikin tsaro, inda ya ce ayyukan ba shiri ne kawar da fatara ba, sana'o'i ne da matasan Najeriya ke burin sabo. Ya ce a wasu wuraren da ake tsare da fursunoni suna fuskantar ƙofar gidan gwamnati ko kuma katanga da kasuwanni da kuma gidaje masu zaman kansu. Wata babbar kotun tarayya da ke zaman ta Lagos ta bayar da umarni a ƙwace dala miliyan 4.7 da naira miliyan 830 da wasu kadarori da dama da ke da alaƙa da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Da yake yanke hukunci a yau, mai shari'a Yelin Bokoro ya amince da buƙatar karɓe iko ga hukumar ta EFCC, wanda lauya Bilkisu Buhari take wakilta. Mai shari'a da ya bayyana cewa duk waɗannan kadarori da kuɗaɗen ne wasu ayyuka da suka saɓa wa ka'ida. Hukumar ta EFCC ta bakin lauyan Rotimi Edo Fasan ta nemi a ƙwace bisa dalilin cewa ana zargin kuɗaɗen da kadarorin da aka samu daga haramtattun ayyuka. An shigar da wata kara gaban kotun ɗaukaka kara domin kalubalantar hukuncin da wata babbar kotun jihar Lagos ta yanke dangane da takaddamar shari'ar da ake yi akan wani rukunin gidaje mallakin tsohon shugaban bankin Access marigayi Herbert Wigwe. Masu garar sun hada da mahaifin marigayi Fasto Wige da kuma 'yar uwarsa Christian, inda suke jayayya da hukunci akan da alkalin kotun baya mai shari'a Olayinka Adeyemi ya yanke a ranar 6 ga watan da muke ciki. Sun dai bayyana cewar alkalin kotun ya ki amincewa da buƙatar su ta wucin gadi akan karar gabanin yanke hukunci akan wannan kara. Sun ce sun buƙaci samun ɗan jinkiri ne domin tabbatar da an samar da kulawa ta tsanaki ga ƙananan yaran marigayin kafin warware wannan takaddama. Hukumar tsaro ta farin DSS ta baiwa iyalai da lauyoyi damar ganin jagoran ƙungiyar IPOB Mazi Nnamdi Kanu, biyo bayan matsin lambar da suka fuskanta daga iyalansu da kuma lauyoyi. A baya dai lauyan Kanu Aloy Ejimakor ya nuna damuwarsa kan yadda ake hana su ganin Nnamdi Kanu a shirya kwafar hukumar tsaro ta farin DSS.
Sai dai Prince Emmanuel Kanu, wanda ya kasance dan uwan Kanu, ya tabbatar da cewa a ƙarshe an ba su domin dai su ga ɗan uwan nasu. Da yake ganawa da manema labarai, Prince Kanu ya buƙaci hukumar tsaro ta farin kaya DSS da ta mutunta umarnin kotu da ta bayar na ƙyale lauyoyin Kanu da iyalansa su riƙa ziyartar sa sau biyu a mako, inda ya ce yana ganin sa domin da hakan zai fi. Ƙungiyar mata ta kudu maso kudu ta yi Allah wadai da kakkausar murya kan abin da ta kira rashin da'a da rashin mutuntawa da Sanata Natasha Akpoti ta yi wa shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, yayin zamanta na jiya. Ƙungiyar ta mata ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar, uwar gida Role Ofida, a garin Warri a yau. Ta ci gaba da caccakar Natasha kan rashin sanin ka'idojin doka, duk da cewa ta shafe sama da shekara guda a majalisar dattawa. A don haka ne ma suke kira ga majalisar da ta sanya wa Sanata Akpoti takunkumi kan keta alfarmar majalisar dattijai baki ɗaya ta hanyar dakatar da ita har sai ta nemi gafarar Sanata Akpabio da majalisar dattawa da kuma ɗaukacin al'ummar kudu maso kudu. To nan kuwa, gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya dage cewa zaɓen ƙananan hukumomin da aka shirya gudanarwa gobe zai gudana kamar yadda aka tsara tun da farko. Hakan dai na faruwa ne duk da umarnin da babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi ya yi kan cewa kada a gudanar da wannan zaɓe. A wata sanarwa yau Juma'a, mai magana da yawun Adeleke, Olawale Rashid, ya jaddada cewa tsarin mulkin demokuraɗiyya na bin doka da doda kuma abin da wani mutum da ke da hurumin rushe wannan kotu. A wata sanarwa da babban lauyan ya fitar a yau, ta buƙaci Adeleke da ya umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Osun da ta dakatar da wannan zaɓe tare da gargaɗin cewa zaɓen da ba shi da inganci kuma ya saba kundin tsarin mulki. 'Yan takarar jam'iyyar Labour a zaɓen ƙananan hukumomin jihar Osun da ke tafe sun yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Osun da ta ɗage wannan zaɓe saboda rashin warware takaddamar shari'a da kuma batun kayan aiki. Dan takarar shugaban jam'iyyar Labour a ƙaramar hukumar Ogbomosho Osogbo, Barista Jim Oyebode, tare da shugaban jam'iyya na jihar, Comrade Bello Adebayo, su nuna rashin jin daɗin sun kai da hukumar zaɓe na jihar ke gudanar da shirye-shiryenta. Jam'iyyar Labour da ta tsayar da 'yan takarar shugaban ƙasa uku da 'yan takarar kansiloli 18 a faɗin ƙananan hukumomi biyar ta nuna damuwarta kan tsaron masu kaɗa ƙuri'a, inda ta yi nuni da tashe-tashen hankula a ƙasar sakatariyar ƙananan hukumomi da ke jihar. Tani kuwa, gwamnatin tarayya ta sake jaddada aniyarta na tabbatar da samar da kyakkyawan tsari na ritaya ga ma'aikata tare da alkawarin ba su kulawa da ta dace a lokacin aiki da kuma bayan sun kammala aikin nasu. Shugabar ma'aikata ta ƙasa, uwar gida Dede Esther Walson Jack, ita ce ta ba da wannan tabbaci a yayin wani taro da aka shirya ma'aikata da kuma hukumomin gwamnatin tarayya. Ta bayyana cewar shirin wata 'yar manuniya ce ta irin jajircewa da gwamnati ke yi domin samar da tsari mai kyau ga ma'aikatan gwamnati bayan sun ajiye aikin su. Taron dai, wanda wani kamfanin tuntuɓa mai suna JFK Abiola Consultancy Limited ya shirya, an tsara shi ne kan ma'aikatan da ke kan matakin albashi na 14 zuwa 17, wanda ba su wuce shekaru 2 da yin ritaya daga bakin aiki ba. Tani kuwa, gwamnan Caleb Mutfwang na jihar Plateau ya rataba hannu kan wata doka da ta dakatar da ayyukan haƙar ma'adanai a jihar ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamnan ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin kare wuraren da ake gudanar da ayyukan haƙar ma'adanai a jiha, yayin da kwamitin da aka kaddamar zai tantance mutanen da ke da lasisin gudanar da ayyukan haƙar ma'adanai a wannan jiha. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatin jihar za ta kuma haɗa kai da gwamnatin tarayya domin tabbatar da dangantaka da cikakkun bayanai kan matakan da suka dace da kuma tsarin sa ido a tsakanin jiha, ƙananan hukumomi, garuruwa da ke aiki da kuma masu haƙƙin ma'adanai. Gwamnatuwan ya ƙara da cewa za a sake duba yanayin tsaro a dukkanin yankunan da ake haƙar ma'adanai na faɗin jiha, tare da tabbatar da isassun ci gaba ga al'umma da yarjejeniyar nufin ci gaban tattalin arziki da zamantakewar masu haƙƙin ma'adanai ga al'ummomin jihar tasu. Tukuna da ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta, Facebook da kuma WhatsApp. To madalla.
Daga ƙetare kuwa, wani jirgin ruwa ɗauke da mutanen da ke tsere wa 'yan tawaye da ci gaba da mamaye gabashin Congo ya kife, inda ya kashe mutane akalla guda 22, kamar yadda hukumomi suka bayyana a ranar Alhamis. Kwale-kwalen da yana ɗauke da mutane daga Western da ke kudancin gabar tafkin Edward zuwa gandun dajin Virunga da ke arewacin tafkin a lokacin da ya kife da yammacin ranar Laraba. A cewar Delphin Malangi, shugaban ƙungiyoyin fararen hula na yankin Kinogo, galibin waɗanda abin ya ritsa da su mutane ne da ke tserewa 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Sai dai hukumomin ƙasar ba su bayyana dalilin da ya sa jirgin ya kife ba. Kazalika jami'ai sun bayyana cewa akalla mutane takwas ne suka tsira da ransu. Tani kuwa, wata ƙungiyar fursunonin Falasɗinawa ta ce Isra'ila za ta saki fursunoni 602 daga gidan yari a wani ɓangare na musayar fursunoni tsakaninsu da Hamas, a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza. Daga cikin waɗanda za a saka, 445 sun fito ne daga Gaza, wanda aka kama su a ranar 7 ga watan Oktoban bara, sai kuma guda 60 da suka jima suna tsare, a yayin da guda 50 suke zaune a matsayin ɗaurin rai da rai, sai kuma guda 47 da aka sake kama su sun bayan da aka sake su a musayar fursunoni da aka yi a shekarar 2011. Mai magana da yawun ƙungiyar, Amani Saran, ita ce ta bayyana haka a yayin ganawarta da kamfanin dillancin labarai na AFP. Ta gara da cewar fursunoni 180 ne za a saki a ranar Asabar, inda za a fitar da su daga cikin ƙasar Isra'ila.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci kuwa, kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya ce an samu nasarar shawo kan gobarar da ta tashi a wata ma'ajiyar ɗanyen mai a jihar Rivers. A cikin wata sanarwa da ya fitar jiya, babban jami'in yaɗa labarai na kamfanin NNPC, Olufemi Soneye, ya ce lamarin bai shafi ayyukan tashar ruwa a wannan yanki ba. A cewar Sonoye, ba a samu asarar rai ba sanadiyar wannan al'amari. Kakakin NNPCL ya kuma tabbatar wa al'umma ƙudurinsu na tabbatar da tsaro da kare muhalli da kuma aminci a dukkanin ayyukansu.
Za ku saurari labarin wasanni.